Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Labarin Rai da Ƙaddara, wanda fasihiyar marubuciya Libna Sufyan ta rubuta. Ni Umar Mai Sanyi zan karanta. Kamar ko da yaushe a ranakun da nan ce ta kan zo ɗaukar su daga makaranta. Yau ma yana leƙo kai ya ga motarta ya koma cikin makaranta. Mintuna kusan 15 ya bayar tsakani kafin ya fito. Ya san babu wanda zai ci ya neme shi sai Khalid. Shi ma nan da za ta yi nasara akan shi bayan wasu mintuna dole ya haƙura su tafi. Titi ya nufa ya tara mashin zai kai shi hoton daga na makarantar ta Greenfield da take cikin Sharaɗa. Bai wahala samu ba kuwa, shi yau ne ranar shi ta ƙarshe ma na zuwa makarantar tunda ya kammala jarabawa aji uku ne. Duk da ya ji suna cewa za su yi musu wata jarabawar bayan sati ɗaya da za su yi amfani da ita a wajen canja musu aji. Ba sai an jira fitowar JSCE din ba. Kusan hakan shine tsari na makarantun kuɗi. Bai wani damu batun da ba nan zai ci gaba ba. Sun riga sun gama magana Daddy akan science and technical zai tafi ya ci gaba a can, kuma har ya amince. Bakin titi ya sauka ya sallame mashin ɗin ya taka zuwa kwanar da za ta haɗa shi da gidan nasu. Ko kaɗan baya son komawa, ba zai iya ta zage layin har bayan magariba ba, idan daidai lokacin shigowar Daddy yayi sai ya dawo su shiga tare, amma ba shi da wani zaɓi, ba abokai yake da su ba balle ya ce zai wuce wajen su. Wangwasa gidan yayi, dattijan mai gadin sa ya buɗe mishi. "Nofal, an dawo kenan." Baba Isa, kamar yadda suke kiran mai gadin, ya furta da fara a fuskar shi da ta sa Nofal yin ɗan gajeren murmushi yana amsawa da, "Na dawo Baba Isa, san da ƙoƙari." Sannan ya wuce cikin gidan. Bangaren sa da ke wajen gidan wanda ɗakuna uku ne na bacci a ciki, kowanne da ban ɗakin shi, falo sai kicin matsakaici ya nufa. Mukulli ya zaro aljihun wandon uniform ɗin shi ya saka a jikin ƙofa yana buɗewa. Daddy ya ce ɓangaren nasu ne su huɗu lokacin da suka dawo wannan gidan watanni 4 da suka wuce. A gaban shi gaban kowa yi maganar, amma shi kaɗai yake kwana a ɓangaren. Ko da Daddy ya sani bai taɓa magana ba, shi ma kuma ba damuwa yi ba, ya riga da ya saba rayuwa kaɗai shi ba tun yanzu ba. Sannan ba kuwa bai hana shiga cikin gidan da sallama ba, a falo ya ajiye jakar da take rataye a kafaɗar shi, yana takawa zuwa cikin ɗakin da ya zaɓa a matsayin nashi, ya wuce ban ɗaki. Ranar da ake yi ba ta wasa ba ce, shi yasa ya watso ruwa har da alwalar sallar la'asar sannan ya fito. Riga da wando ya saka, yana son kamshi a rayuwar shi. Inda zai iya tunawa ko tare ya gani a ɗakin Daddy zai tambaye shi ya ɗauka. Shi yasa Daddy baya rabu da siyo mishi turarurruka kala-kala. Wasu ko buɗe su bai yi ba ma. Yanzu kala biyu ya fesa a jikin shi sannan ya baro ɗakin baccin yana fitowa falo inda ya ci karo da Khalid da yake riƙe da kofi a hannun shi, sai plate a ɗayan hannun da Nofal ya ga kamar cincin ne a ciki. Jollof nan da dai, cewa Khalid ɗin yana miƙa wa Nofal kofin da ya karɓa yana dubawa. Shayi ne da ake wa laƙabi da iced tea a turanci, don kankara ne a ciki. Khalid ne kaɗai ya san baya haɗa hanya da duk wani abu mai zafi, ko abinci ne sai ya ajiye shi ya huce sannan yake ci. Zai iya cin abincin da ka fito da shi daga fridge, amma ba zai iya cin wanda ka zubo daga tukunya ba sam. Amma kowa a gidan ya san baya cin yaji. Idan ya ce baya cin yaji, sai mutane su ɗauka abincin da ya yaji da yawa ne baya so. A nashi bayanin ba haka ba ne ba. Ko attaruhu ɗaya ka saka a gaba ki ɗaya miyar ka zai yi mishi illa. Cokali ɗaya zai ji kamar ya zuba garwashin wuta a cikin bakin shi. Awa ɗaya ba za ya tsakani ba kuraje za su cika mishi baki. Zai iya sati yana fama a haka. Tun yana ƙarami kowa ya san haka, alaji ne yake da shi na duk wani abu da ya danganci yaji. Duk da ya zama da dama ce da nan ta ƙara samu wajen gallaza mishi. Da yake duka gidan kowa yana son abinci masu yaji har Daddy. A gaban Daddy sai ta nuna abincin Nofal daban take dafa mishi, bai kuma taɓa ƙaryata ta ba. Idan farin abinci ta dafa zai ɗiba ya saka mai da magi ya ci. Ranakun da yake da makaranta ma in ya dawo baya bi da kan abinci. Da ya ci sau ɗaya shikenan zai ci gaba da hidimar shi. Kusan jikin shi ya riga da ya saba da yunwar. Ban san ko shuga ɗin yayi maka ba, ka sha ka ji. Khalid ya sake faɗi yana miƙa mishi farantin cincin ɗin. Dan ta san ka ɗiwo mata cincin? Nufal ya tambaya. Dan daga kafaɗu Khalid yayi. Abinda nan bata sani ba yana da yawa. Dan murmushi kawai Nufal yayi. Khalid ya saba saka kanshi cikin hatsari saboda shi. Jibgatan nan babu wanda ya kai Khalid ɗin shanta, kuma fiye da rabin lokuta akan shi ne. Kurɓar shayin yayi, sanyi shi na sauka mishi da wani yanayi mai daɗi. Yana son kayan sanyi, suna saka shi nutsuwar da ba zai iya misaltawa ba. Kai jinjina ma Khalid, kuma yayi daidai, na gode. Sannan ya karɓi plate ɗin cincin ɗin, ya ƙarasa yana samun kujera ya zauna, ya ajiye shi akan hannun kujerar. Khalid ɗin ma waje ya samu ya zauna. Zan je gidan Daddy idan na yi sallar la'asar, kila in kwana a can. Ka faɗa wa Daddy idan ya dawo. Kai Khalid yake girgiza mishi. Ka bari idan ya dawo yau sai mu faɗa mishi, gobe kai baka da makaranta, ni ina da. Idan na dawo sai a kai mu, ni ma ina so in je. Na daɗe ban je ba. Kallon shi Nofal yake har ya gama maganar. Ko Daddy ya baka nan ba za ta bari ba, ka sani. Zan tafi yau. Idan ka tambayi Daddy sai ka biyo ni daga baya. Baki Khalid ya buɗe zai magana, Nofal ɗin yayi saurin katse shi. Zan tafi yau, ba zan kwana a gidan nan ba. Shiru Khalid ɗin yayi. Duk wani abu da zai faɗa ya san ta bayan kunnen Nofal ɗin zai wuce. Shi yasa ya zauna har ya gama shanye shayin. Cincin ɗin ƙwara huɗu ya ce yana kallon shi. Ya karama jakar shi Nofal ya ɗauka, tare suka fita masallaci sallar la'asar. Da sallama ya shiga gidan Dada, kallo ɗaya zaka yi fuskar shi idan ka gan shi a wani kalilan da suka wuce, za ka ga sauyin da ta yi. Idan zaka tona zuciyar shi mutane uku zaka samu a cikinta.
Dada na ɗaya daga cikin mutanen. Naufal, Dada ta faɗa ita ma da alamun jin daɗi a muryarta bayan ta amsa sallamar tashi. A nan bakin ƙofa ya zare takalmin shi yana shiga cikin ɗakin. Zaune take a ƙasan kan kafet, akwai kujeru a cikin ɗakin. Zama akan su bai dame ta ba, sai dai kwanaki ba ta hau kai ba. Ta fi jin daɗin zama saman kafet ɗin. Idan ma wanda ya zo ya mata magana ta kan ce, "Ina zan iya zaman kujera, ƙafafuwa na duk su tara jini, ga jikin tsufa." In julɗa ne dariya yakan yi. Dada, idan kika ce jikin tsufan nan sai wani ya ɗauka kin bawa shekaru 80 baya. Ita ma takan dara. Ko dai ban ba 80 baya ba, ni ɗin ba ta yau bace ba. Yau ɗin bata ma zauna a falon ba sai yanzu nan. Da yake tana zuwa Islamiyya a nan cikin unguwar tasu ta Gadon Ƙaya da ƙarfe 10 na safe zuwa 12. Da ta dawo tana da miya, farar shinkafa ta dafa ta shige ɗaki. Bayan azahar bacci ta sha har 3:30. Ai kuwa gara da ka zo, sai ka ɗauko min Madina daga makaranta. Yanzu nake shirin tashi, na ga 4:30 ta kusa. Kallon da daga shigowa ta, "Dada, kika san kalar gajiyar da na kwaso?" Ciwon Naufal. Ragwanci dai ba gajiya ba. Jakan nan zaka ajiye ka je ka ɗauko ta. Jaka ya sauke daga kafaɗa shi yana ajiyewa a saman kujera. Akan Madina ne kawai Dada ba za ta saurari komai ba. Ya san ba za ta bar shi ya zauna idan ba zuwa ya ɗauko ta ba. Makarantar da take din ba wani nisa ne da gidan Dada ba. Da ka fita titi tsallakawa za ka yi, haɗe take da Islamiyya, shi yasa ma take kaiwa har 4:30. Kamar ya ji Dada na cewa ta kusan komawa tashi ƙarfe 6, bai mai da hankali kan zancen ba. Ka'ida irin ta makarantar su Madina sai da aka tsaya ana mishi ‘yan tambayoyi. Da Madina bata hango shi ba ta ce Hamma, ya san bata mishi lokaci za su yi. Da gudun ta kuwa ta ƙaraso tana faɗawa jikin shi, haɗi da zagaye hannuwanta a bayan ƙafafuwan shi. Da kire ɓanɓaro ta yana riƙe hannunta suka fito daga cikin makarantar. Yaushe ka zo? A gidan mu za ka kwana? A shekarun ta har mamakin yadda take magana babu gargada yake yi. Dan tsamin baki da yara sa'annin da suke yi babu shi a bakin Madina. Babu kalmar da ba ta iya furtawa, sai dai wasu kalaman idan ta yi saboda fulatancin da Dada take yi mata. Kuma kusan da shi bakin nata ya buɗe, zaka ji fita harfan nata daban. Gashi tana cikin yaran da suke da surutu. Sai dai fiye da rabin nata surutun akan tambaya ne. Ko me ta gani tana so ta gane. Idan gidan ya zo bakin shi ba zai huta da tambaya ba, sai ta yi bacci. Amma me wannan? Amma me yasa ka sa wannan kayan yau? Tambayoyi kala-kala. Inda tambaya ba ta karewa a bakin Madina, har mamaki yake bashi. Idan zan kwana me zaki bani? Dan jim tai sanan ta amsa shi. Tuwo. Da yadda ya kwana bibi ba ta ƙwace mishi. Duk abubuwa masu daɗi ki rasa me zaki bani sai tuwo. Ya karasa magana yana ɗaukar ta ya sabi a kafaɗar shi saboda titin da suka karasa. Tuwo da daɗi, Dada tana yi mana, ta ce da duka gaskiyarta. Ranta yana son tuwo fiye da komai a abinci, sai kuma nama. Don ko abinci zaka zuba Madina hannunta akan nama zai fara sauka, sai ta cinye sannan ta fara cin abincin. Saboda kina zaune da ya tsohuwa shi yasa tuwo ya fi daɗi. Da rashin fahimta take kallon shi yanzu. Ni da Dada nake zaune ba ya tsohuwa ba. Dariya ya sake yi, wace ce ya tsohuwa Hamma? Numfashi ya sauke, don har suka je gida duk amsar da zai bata sai ta nemi tambaya a ciki. Yakan ji zuciyar shi da take tare da wani dutse da na da ita ko yaushe ya daga duk idan ya zo gidan Dada. Wasu ranakun yana zuwa ko ba zai kwana ba, kamar yana da wani batiri na haƙuri da komai da Dada ce kaɗai take da hanyar caza mishi batirin. Shi yasa yake jin zuwa gidan nata ya zame mishi dole. Tana saka komai yayi sauƙin ɗauka. Akwai mutum ɗaya bayan Dadi da Khalid da suke ƙaunar shi, da suka damu da shi, hakan ba abu ba ne ƙarami a wajen shi. Hamma kunnen ka manya, sosai yake dariya. Madina, dan Allah ki ƙyale kunnuwa na su huta haka. Ke kullum sai kin ce kunnuwa na manya kamar naki ne. Kai take girgizawa tana kama kunnen nashi ta lankwasa, hannunta ya ture. Sauko wallahi tunda mun zo gida. Sosai ta magale a jikin shi, Sallama yana shiga cikin gidan. Ai ko sai kin sauko tunda kunne na babba ne. Da take jin su ta yi murmushi, yarinya da gaskiya ta faɗa. Bata taɓa ganin kunnuwa irin naka ba ne shi yasa. Fara'ar da bata fuska shi bace ta sake faɗaɗa. Dada, kunnen Hamma ya ƙara girma. Samu yana sako ta. Kima kunnen ki babba. Kai ya karamai hijabin da take jikinta ta saka hannunta tana taɓa nata kunnuwa. Dada, wai kunne na babba. Ta yi magana tana shiga cikin ɗakin ta zauna akan cinyar Dada da ta kama tana gyara mata zama tana cire mata jakan makarantar ta ajiye a gefe. Sannan ta kamo kafar ta ɗaya tana fara kwance igiyar takalmin don ta cire mata. Ko dai zai girma ba zai kai na Hamman ki ba. Nashi kunnuwan daban suka zo. Naufal da ya samu kujera ya zauna ya ce, "Dada." Dada tana karasa cirewa Madina takalma. In ɗauko riga ki sake min? Kai Dada ta ɗaga da sauri ko ta miƙe daga jikinta tana rugawa da gudu. Kar ki janyo min kayan nan Madina. Ki ɗauko ta hannu ke fara kaiwa kai. Ai da wahala ma idan Madina ta saurare ta, kai kawai ta girgiza. Dogar riga ce ta ɗauko kalar bula mai haske, Dada ta saka mata. Kallon ta Naufal yake yi, rigar tana tuna mishi yadda yake son kalar bula, musamman mai haske kamar sararin samaniya. Yana kuma son farin abu. In har Daɗi zai sai masa kaya ya tambaya wace kala, zai ce sky blue ko fari. Duk da wani lokacin Daɗi zai siyo mishi wata kalar daban, a cewa shi fiye da rabin kayan ka fari ne da blue Naufal, gara ka sirka da wata kalar. Ya san wata kala a cikin kayan shi na dan wani lokaci ne, zai saka wata kalar saboda Daɗi a yanzu. A gaba babu abin da wata kalar za ta yi a cikin jerin kayan sawar da zai mallaka. Wajen shi Madina ta ƙaraso, "Amma zan sha ruwa," ta faɗi. Da ban zo ba waye yake baki ruwa, da na zo ba za ki bani in huta ba. Shigo mishi fuska ta yi, yana kallon kanta da ke ɗauke da kitso kwara biyu. Wajen ƙiya ga baki ɗaya babu gashi kamar an siɗe mangwaro.
Kunne na manya, amma jibi gashin ki kamar an ci ginya da wuka. Turo baki tai. Da ta ce gashi na zai fito kamar nata, ko dada, ni ma dogo har bayana. Madina ta karasa magana tana juyawa ta kalla dada. Kai dada ta jinjina, insha Allah gashin nan zai fito har gadon baya. So ne ke ma ya nawa idan ya tashi. Hankalin ta mai kan Naufal tana mishi kallon kaji ko? Daman na faɗa maka kafin ta sake cewa zan sha ruwa kaji. Da ta hana ni buɗe firij ɗinta, ka zo ka bani. Miƙewa Naufal ya ta kuwa kama hannun shi. Dole tare suka nufi kicin ɗin da ke haɗe da ƙaton falon dada ɗin. Bin su da kallo, wani abu na matsewa a cikin ƙirjinta. Tunda Naufal ya shigo ta kula idanuwansa sun faɗa, ya yi zuru-zuru kamar wanda baya ci yana ƙoshi. Ta fi kowa sanin halin Saratu ba tun yanzu ba. Yaron nan amana ta ne Julɗe, ina tsoron halin matarka. Ba tafiya da shi nake son hana ka ba. Ka isa ka riƙe ɗan Bukar, da bana rayu dole a cikin kuwanni ne zai riƙe shi. Amma ina nan zan so ya zauna a hannuna. Kalamanta akan Naufal shekarun baya suka dawo mata. Ko yanzu inda zai dawo gidanta ga baki ɗaya za ta so haka. Julɗe ya daure ta ne da kalaman shi. Kalaman da har yanzu suke saka harshen ta yin nauyi wajen ce mishi Naufal ɗin ya dawo wajenta. Gashi ba ta da wata bayyananniyar hujja, tunda da yadda za ta tambayi Naufal ya zaman sa da Saratu yake. Zai ce da lafiya kalau fa, ki daina damuwa dan Allah, muna zaune lafiya. Amma ta san ƙarya yake yi, alamun shi ba su nuna haka ba. Shatin duka a farko farkon dawowar ta garin Kano da Naufal ɗin yakan ce mata dukan na makaranta ne. Laifi suka yi, amma ta san ƙarya ne. Ta taɓa tambayar Khalid, makarantar ku haka suke dukan yaran mutane Khalid? Na ga jikin Naufal ko ina shatin bulala ne. Yanayin fuskar Khalid ɗin tun kafin ya furta, duka kuma dada. Ana duka a makarantar mu amma ba da yawa ba, kuma daɗi na zuwa yayi magana idan mun faɗa. Ba sosai ake dukan yan gidanmu ba. Ta san Naufal ƙarya yayi mata, a 'yan shekarun shi a lokacin ya sanya adan damuwa a ƙirjin shi, har ya ɓoye mata ita ma. A gidan ya kwana a ranar da zazzaɓi rub a jikin shi, zazzaɓin da sai da ta bashi magani, kuma ta san dukan ne. A lokuta da dama Naufal ke karya mata alƙawarin da ta ɗauka wa kanta, in daina kuka akan su shi da Madina. Daga ran ta saka ba ta tsallake komai, ta nufin barin komai din a matsayin shuɗaɗɗen tarihi, sai dai ko tarihi yakan dawo mata lokaci zuwa lokaci. Saboda akwai mutanen da labarin shi ba zai taɓa barin bakin su ba, balle su baka kamanta. Ita na ta ɓangaren ma ba ta buƙatar waɗannan mutanen. Ko ya Madina za ta gita, ita din babbar tunasarwa ce ga Naufal shi ma. Wani abu a zuciyata yana faɗa min shi kaɗai ne kwanda nake da rabo a duniya dada. Ga amanar ɗana, gatan da na hasa so rayuwar shi mai yawa ne, ga amanar shi nan kafin in samu dawowa. Dalilin da zai sani barin shi mai ƙarfi ne. Naufal amanarta ne, amanar da Bukar ya danka a hannunta, amanar da Julɗe ya karɓe mata take ganin ya kasa taya ta riƙewa. Sai dai in har yanzu kina duba bayana, kina duba abubuwan da na bari. Idan kin kasa mantawa ki daina kallona da halayen da na bari da waye zai daina. Ke kaɗai ce dalilina na shigowa garin nan, sai kuma Naufal yanzu. Idan kika hana ni riƙon yaran nan, zan ji kamar kina duba na da abin da nake sa ran Allah ya shafe shi daga cikin littafi na. Halayena ba za su taɓa kulawar shi ba dada. Na rantse miki tarbiyyar shi ba za ta samu tangarɗa ba. Kina kallon ƙaunar da take tsakaninmu ko ita ki duba. Wannan ƙaunar ko ta ganta tun a ranar farko da Naufal ya fara ɗora idanuwan shi akan Julɗe. Yana da shekaru 3 a duniya. Sati 2 bayan tafiyar Bukar. Sati 2 da daga ita Naufal ɗin suka yi su a matuƙar jigace saboda kukan daɗin shi da yake yi mata. Amma yana ganin Julɗe ya ruga ya makale shi yana kiran daɗi. Ta ga Julɗe da yaran shi, ta ga kalar ƙaunar da yake musu. Amma yaro ɗaya ta ga ya kalla da kallon da yake yi wa Naufal, yaron da ya sanadin komai. Har yanzu idan Naufal da Julɗe na waje ɗaya, za ka ga yana kallon Naufal ɗin kamar shine tilan abu a duniya da yake cikin mishi gurbin duk wani abu da ya taɓa rasawa. Kamar Naufal ne hasken da ya yi duk wani duhu da ya taɓa samun rayuwar shi. Ko me za ta gani ko me za ta yi tunani, ba ta da zuciyar da za ta yi wa Julɗe maganar Naufal ya dawo wajenta. Ko da yadda ba ta da tabbas akan Naufal ɗin zai amince. Inda Julɗe yake kallon shi, haka take ganin Naufal ɗin na kallon shi ma. Kamar duka duniyar shi ta tsaya ne duk inda Julɗe yake. Dawar da su Naufal suka yi falon da surutun Madina na katse mata tunanin da take yi. Bata sanya aka da garke hannun Naufal Madina ta koma kan wuyan shi ba. Dariya take cike da wani irin farin ciki da zuwan Naufal kaɗai kan bayyana shi a fuskarta. Da shiriri ta nan da kuke yi, da zuwa kai kayo min cefa ne ka siyo min kifi. Kafin ya amsa Madina ta riga shi da cewa, zan bi ka hamma, dan Allah zan bi ka. Sauko ta yi a hankali, je ki ɗauko hijabin ki da takalmi. Da gudun da ta tafi, da dai kalla, ina kuɗin? Ita ma miƙewa ta tana bin bayan Madina zuwa ɗakin baccin su. Ita ta ɗauko mata takalmin da yake mai madauri ne sai da ta saka mata. Ta bata hijabin a hannunta, bata jira ta bata fita da gudu. Haka Julɗe yake kwaso mata su. Duk yawancin takalman ta irin su ne. Kuɗi ta ɗauko ta fito ta same su a tsaye suna jiranta. Ba shi ta kuma faɗa mishi ne yadda take so. Ina riƙe da hannun Madina suka fita. Dada na tsaye tana kallon su, zuciyarta da adananin tunanin da take yi a kansu. Jikokin ta biyu da suka fa ƴaƴanta matsayi a zuciyarta, amanarta, ƙaddararta. Sai dai ta za ta san abin da ƙaddara ta tanadar musu ya sha bamban da tunaninta. A lokacin da take haɗe Madina da Naufal a waje ɗaya, a lokacin da ta hango su ƙarƙashin inuwa ɗaya suna taya ta riƙe amanar junansu. Ƙaddara ta rubuta musu yin hannun riga da juna. Inuwar guda ɗaya ce kamar yadda Dada ta hango, amma hannun riga da za su yi da juna dole mutum ɗaya inuwar za ta bi. Dole ɗayansa zai ga raran ba a ranar da babu tabbacin samun inuwar fakewa. Kamshin turaren da shi ya fara cika mata hanci, ta zo juya kwanciya, don tana ɗaya daga cikin mutanen da in har za su yi juyi komai baccin da suke yi sai sun farka.
Wani lokacin ma sai ta tashi zaune. Kamar yanzu din ma haka ta fara da Saratu. Idanuwan da ta sauke akan Julɗe cikin shadda ruwan toka da ta matuƙa amsa farar fatar shi. Agogon da ke manne jikin bango ta kalla, tana ganin ƙarfe 11 har da wani abu na dare. Ina saka cikin daren nan? Ta buƙata tana jin wani abu na tokare mata makoshi. Sai da ta yi tunanin ba zai amsa ba, don har hula sai da ya saka saman kanshi ba tare da ya jube ya ce, "Yaushe inda zan je ko ƙarfe nawa ya fara daminki?" Gyara zaman ta dai, dan ba ta yi magana akai ba baya nufin abin baya damunta. Halayen shi kaf ta san su. Za ta rubuta littafi akan halayen nashi da ko shi ya karanta sai ya sha mamaki. Yau ma bata san me yasa take sanya mishi magana akan fitar da zai yi ba. Ta fi alakanta haka da gajiyar da take jin tayi da halayen shi a satukan. Karfe 11 na dare, idan ba maza masu aikin kwana ba, kowanne namiji mai mutunci yana tare da matar shi. Numfashi ya sauke na dan taɓe bakin shi, surutun ta ko a jikin shi. Ita din ma ba wai ta dame shi ba ne ba, balle kuma abin da ya fito daga bakinta. Me kake tunanin da za ta yi idan ta ji babu abin da ya canza daga halayenka, sai ma abin da ya gaba? Wannan karin juya ya kalli ta da murmushi ɗauki akan labban shi. Babu abin da za ta yi tunani saboda ba za ki faɗa mata ba. Saboda zaman ki a cikin gidana ya fi miki komai muhimmanci, kuma faɗa ma da abu ne da zai barazana da zaman. Abin da yake tsaya makoshinta take ƙoƙarin haɗiyewa, amma ya ki wucewa. Tana kallon shi ɗauki makullin motar ya fice daga ɗakin, haɗi da ja mata ƙofar. Rinsa idanuwan da take tana buɗe su da sauri cikin san mai da hawayen da suka cika su tab. Ta gama kuka akan Julɗe, ta gama zubar da hawayenta akan kishin shi. Ba zai zamo ƙarshen ta ba. Bata san ko tun farko bata nuna mishi wadatacciyar soyayya ba ne, shi yasa yanzu yake ganin duk wani abu da za ta yi domin kuɗin shi ne, dan arzikin da yake da shi. Kukanta ba za ta yaudara ba, tana son rayuwar hutu, tana jin daɗin kuɗin da yake da shi. Sauyin da rayuwarta ta samu a tare da shi ne babban cigaban da za ta mutu tana alfahari da shi. Shi yasa ba ta son ta ga kwandala ya fita daga aljihun shi da sunan yi wa wani alkhairi bayan ita da yaran su. Hawa duhu take ji ya lulluɓe mata idanuwa saboda bakin ciki, amma hakan baya nufin ba ta san shi. Tana son shi, tana jin soyayyar shi a ranaku mabambanta. Yau na ɗaya daga cikin waɗannan ranaku, ko da ba za su kasance da juna cikin raya dare ba, ta so duk juyin da za ta yi ta ji shi a kusa da ita. Kamshin shi ne gauraye da ɗakin, ko kamshin da zai cika ɗakin otal a tare da ita ba ita ba. Dumin shi da take son ji fiye da komai a daren shine wata za ta kwana tana mora. Ta za ta ce abin baya mata ciwo? An ce lokaci na saka saba da abubuwa da yawa, amma kullum Julɗe sai ya karyata mata hakan. Sai ya nuna mata ba za ta taɓa sabawa da halin bin matan shi ba. Duk inda take kishin shi, duk inda ba ta son wani ya raban mata shi, bai hana ta tsugunna akan gwiwoyin da ta roƙe shi da ya ƙara aure ba. Idan uku za ka ƙara, dan Allah ka ƙaro da wannan biye-biyen da kake yi. Ka ƙaro uku, ka ƙaro uku, ka ajiye mu zama mu huɗu. Za mu ishe ka, mun ishe ka Julɗe, dan Allah. Murmushin da baka raba fuskar shi da shi yayi mata. Ko ran shaɓace yake kuwa zai yi murmushi. Ajiye mata huɗu ba zai hana na hangen wasu ba, Saratu. Ke din ma yana ƙare da ke. Aure. Yara na kawai da nake kallo suke hana ni da na sanin zaman aure da ke. Ko dai irin wannan surutun da yake yawan yi min. Zan sake maimaita miki, in ba za ki iya zama da ni ba, furtawa kawai zaki. Ki harka ki in yi tawa. Za ki iya neman min shirya idan kina da wannan lokacin. In ba ki da shi ki bani da halina. Ba dan tana da wani ilimin addini ba, sallah da tsarki ma da yanda za ta yi sa a tsarin addini a gidan rediyo ta koya. A nan ta ji kalar kuskuren da take tafkawa a rayuwarta. Amma za ta iya cewa jahilci na ɗaya daga cikin babbar cutar da take damun Julɗe. Wataƙila da ya yi makaranta ta boko ko ta addini zai rage wasu abubuwa. Yanzu ma lokaci bai ƙure mishi ba idan har yayi niyya. Tunda ita ma takan saurari kasa-kasai da ta siyo na wa'azi kala-kala kuma tana ƙaruwa. Shi yasa halayen shi suka haɗu suna mata ciwo biyu yanzu. Kishin shi da kuma matsayin abin da yake ga makomar goben yaran su. Kuma ta kwanta bata koyi ƙoƙarin share ƙwallon da take zubo mata ba. Sosai kirjinta yake zafi, musamman da zuciyarta ta shiga hasaso mata hotunan inda Julɗe yake da abin da yake yi. Idanuwan ta ji sun bushe rayau. Ko alamun bacci babu. Tana jin hawayen tun suna zuba har suka daina. Banda ajiyar zuciya babu abin da take yi. Ko jiya kwanciya ba ta yi ba. Ta dija jikinta sosai ta dunkule waje ɗaya. Ko za ta samu sauƙin zafin da kirjinta yake yi. Ba duba agogo take yi ba balle ta san ko ƙarfe nawa. Kawai dai ta ga daren yayi mata wani irin tsayi ne. Kiran sallar asuba kawai take saurare ta ji an turo ƙofar. Tana jin kai kawon shi ta san kayan jikin shi yake ragewa. Bata dai motsa ba. Wani ɗakin da ya kunna kafin ya fita je ya kashe, ya dawo yana hawa gadon. Jin da ta ya riƙo ta yana juya da ita ta fuskance shi, yasa ta fara kiciniyar kwacewa. Sai dai ƙarfinsa san ba iri ɗaya ba ne ba. Ko sirin ta irin ta yawancin Fulani Julɗe ba shi da ita. Ba za ka kira shi namiji mai jiki ba, amma dogo ne na asali. Ko ina a jikin shi bai nuna rama ba. Kina son gwada ƙarfi da ni, Saratu? In kin gana irin yanayin nan ki daina min gardama kan in ji miki ciwo wata rana. Wasu hawaye ne masu zafi ta ji sun cika mata ido. Da dauɗa sanar da ya kwaso yake neman haɗa jiki da ita, ko wankan tsarki bai yi ba. Lokacin da ta je da za ta tsarkake jikinta, ta yi ƙoƙarin ganin shi ma ya sani. Kwanaki ta jira kullum sai ta karanta mishi yadda zai tsarkake najasar da yake yawo da ita. Bai nuna mata alamar ya ɗauka ba, amma ya ji ta, kuma tana fatan ya ɗauka ɗin. Dan Allah ka ƙyale ni, ta farta a raunane, ta san halin shi. Abin da ya niyya ba zai fasa ba. Kuka take yi sosai, kukan da bai ƙara ba sai bayan da ya gama abin da ya niyya, ya juya mata baya. Cikin wani irin yanayi da ya fito da tsantsan ƙunar rai ya farta, babu kamar Mero, har yanzu ban ji irin Mero ba. Kamar ita ta yi sanadi ko ta zama dalilin da ya rasa Mero, kuma ya kasa samun madadin ta har yanzu. Kukan ta ƙara mishi ƙunar rai yake yi.
Mata uku ita cikon ta huɗu a dare ɗaya, amma ko kusa da nutsuwar da yake samu da Mero ba su kusanta ba, balle su cike mishi ramin da ya bari. Akan yaran shi ya san menene soyayya, akan Naufal ya san asalin ƙauna da dukkan zuciyar shi. Mace ita din a wajen shi kamar riga ce da zai saka wanda yake so don biyan buƙatar shi, ya cire ya sauya a lokacin da ya yi niyya. Me yasa Mero ta kasa barin ran shi? Zuciyar shi babu wajen ƙaunar wata mace banda Dada. Amma yana jin wani rami a cikin ƙirjin shi inda bai san Mero ta zauna ba sai da ta bar shi. Baka taɓa sona ba Julɗe, da akwai soyayya ta a ranka ko yaya ne da ba za ka zubar min da mutunci har haka ba. Ba za ka mai da ni abin nunawa a dangi ba. Maganar Mero ta dawo mishi tana saka shi rantsa idanuwan shi, yana hango fuskar ta idanuwanta, jan bakin da baka raba labbanta da shi. Ita da kanta ta faɗa mishi baya santa, me yasa za ta manne mishi har haka? Mata nawa ya sani kafin ita, mata nawa ya sani bayan ita, me yasa ta fita daban? Me take da shi da ya kasa samu tare da sauran kullum? Tun bayan ita kullum sai ya nemi gamsuwar da yake samu a tare ita da mata daban-daban, amma ya kasa samu. Bai bibiyan mata da yawa haka kafin Mero ta buɗe mishi sabon shafin da babu kalaman da za su iya fasaltawa. Bai buɗe idanuwan shi ba har bacci ya ɗauke shi cike da mafarkin Mero, ya kuma buɗe su da wayewar gari cike da tunaninta. Da yake Juma'a ce shi yake kai yara makaranta in ba wani babban uzuri ba. A gaggauce ya wanka ya shirya, sannan ya sallah asubar da ba kullum ya damu da ya same ta a cikin jami'i ba. Duk tare suka karya, yana hira da yaran kamar ba shi da wata matsala in yana ganin sa a tare da shi. Salim ne ɗan shi na farko, Fadila da ita ce ta biyu kuma tana makarantar kwana ta Science and Technical da take a nan garin Kano, Khalid Selu kuma. Suna gamawa ya saka su a gaba suna fira tare. Da ya sauke su ne ma Khalid ya ce mishi, "Daddy, idan na dawo zan je gidan Dada, a can za mu yi weekend tare da Bajjo." Khalid din ya karasa yana kallon Julɗe da yake girgiza kai. Har kwana 2 za ku je ku yi? Kare je idan na dawo daga kasuwa da daddare in biyo in ɗauke ku. Shi ma Naufal ɗin zan haɗa da shi da ya tafi bai faɗa min ba. Gardama ba halin Khalid bace ba, duk a cikin yaran shi kaɗai ne ba zai ja magana su biyu da babba ba. Hakan ya sa shi jinjina kai kawai, yi ma Julɗan sallama. Yana bin bayan ƴan uwan shi ya shige cikin makaranta. Julɗe kuma ya ja motar shi yana nufa kasuwa. Zuciyar shi ta mishi nauyi fiye da kowane lokaci. Inda yake cin abincin da take kallo, ya tattara hankalin shi kamar bai taɓa yin wani abu mai muhimmanci kamar wannan ba. Tausayin shi ne cike da zuciyarta. Daren jiya da ta zo mishi taliya da miyar kifi da ta da zallar tumatir da albasa, ta ga ya kalle ta. Tumatir ne kawai da albasa Bajjo. Ta faɗi tana kiran shi da sunan da ta makala mishi, kasancewa shi ne ɗaya tilo a wajen mahaifin shi. Tana da bata kira shi da Naufal ba. Tana gani ya saka cokali ya fara ɗiban miyar taliyar da kifi, yana kaiwa bakin shi. Sai da ya sauke numfashi tukunna ya fara cin abincin. Yau ma haka. Kwano ta samu daban ta zuba mishi miyar da ta yi saboda shi kawai. Da abincin nan ya yi min daɗi. Ciwon Naufal yana jin kamar ya samu waje ya adana ɗanɗanon abinci, ya dinga ɗaukowa yana tunawa a ranakun da zai ci mai da yaji ko ya sha shayi. Saboda na ba za ta yi abincin da zai iya ci ba. Ya daɗe idan ya kalle ta yana so ya tambaye ta laifin shi. Yana so ya ji me ya taɓa mata mai zafi da ta ɗauki karan tsana ta ɗora mishi. Yara na da gidan ubansu ne ma abin da na dafa suke ci. Ba za ka saka ni girki biyu ba saboda baka cin yaji wallahi. Ba zan iya wannan jidalin ba. Takan yawaita ta faɗa mishi. Ko a makaranta Naufal Bukar yake amfani da shi ba Isiyaku ba. Ya san ba shi ba ne baban shi ko ba tuna mishi ba. Amma shi din yake ƙaunar da ya kamata ya yi wa baban shi da bai san komai game da shi ba bayan suna. Sai dai abu na farko da ya fara koya bayan magana shine yin shiru akan abubuwa da yawa, musamman abubuwan da suka fi ƙarfin fahimtar shi da kuma wanda suke damun shi. Shiru ya fi komai sauƙin yi, furta wasu abubuwan baya kawo gyaran su. Ya taɓa furta wa Julɗe cewa nan ta ce gidan nan ba gidan uban shi ba ne ba. Fadan da suka yi a gaban idanun shi har ya mutu ba zai manta ba. Yana da taban dukan da Sarar ta yi mishi a bayan shi har gobe. Shiru ya fi komai sauƙi a wajen shi. Yanzu ya ƙara fahimtar duk abin da ake so ya ji za a iya faɗa mishi ba sai ya tambaya ba. Abin da yake son ji ko ya tambaya idan ba a san faɗa mishi ba zai ji ba. Kada ya ka faɗo daga kujerar nan wajen Sandi, da ta faɗi tana mishi dariya. Ba dai zai hana neman girkin nan ba, dan yayi min daɗi. Idan zan tafi ki ɗiban min miyan nan, za ta daɗe ba ta lalace ba? Kallon shi da daɗe, za ta iya kwana 2 dai, tunda ba sake dafawa za ka yi ba. Ko akwai firij a ɗakin ku? Kai ya ɗaga mata saboda ya cika bakin shi da shinkafa. To bari sai ka ƙaro kayan miya da kifi in maka da yawa. Idan ka je sai ka saka a cikin firij ka dinga ɗiba. Murmushi yayi, matsayin da daban yake a wajen shi, ko ganin ta sai ya ji wani sauƙi a cikin ran shi. Da duk wani abu da za ta yi kuma da yadda take ƙara faranta mishi. Mikewa ta tana shiga ɗaki ta fito da hijabi a hannunta. Garin je barkan nan sai ma in biya in taho da Madina, cewar Dada tana saka hijabinta. Ki bari zan je in ɗauko ta. Kai ta girgiza mishi, ba nisa da inda zan je sai na dawo. Kai Naufal ya ɗaga, Allah ya tsare a dawo lafiya. Dada ta amsa tana ficewa daga ɗakin. Abincin shi ya gama ci ya ɗauke kwanukan ya kai kicin. Ya dawo ya zauna ya ji sallamar Khalid da ya amsa. Uniform ɗin da yake jikin Khalid ɗin na tabbatar mishi daga makaranta kai tsaye nan ɗin ya nufo. Da baka jira mun taho tare ba gashi nan na zo ai. Dariya Naufal yayi, ka kyauta. Dama ban ce ba za ka zo ba ai. Kawai jiyan na so tahowa. Takalma Khalid ya cire yana sake yin sallama ya shiga cikin falon. Jakar shi ya fara saukewa don a cike zubo duk wani abu da yake tunanin zai buƙata. Ya ji mai Julɗe ya ce, amma ya san wahalar da ya zo gidan Dada. Idan ta saka baki dole ya bar su kwana 2. Faɗa ne nan da za ta idan ya koma. To ko bai zo ba nan shi ba za ta rasa dalilin yin faɗa ba. Shi yasa bai koma ta gidan ba ya taho shi, zai ce mata daɗi ne ya bar shi. Ina Dada? Ya tambaya.
Wai za ta yi barka sai ta taho da Madina daga makaranta kuma. Kai Khalid ya jinjina yana miƙewa. Ni yunwa nake ji. Kicin ya wuce ya zuba abinci iya wanda yake tunanin zai iya cinyewa. Yana haɗuwa da wani plate ɗin daban ya dawo falon. Kan kafet ya zauna ya ajiye plate plate ɗin a gaban shi, yana janyo jakar shi da ya buɗe. Mangwaron ni a jaka Hamma, Naufal ya faɗi yana ɗorawa da. Odan, me ba za a samu a jakar ba? Dariya kawai Khalid yayi, inda sabo ya saba jin suna mishi wannan surutun. Kawai ya fi yadda da ya saka duk wani abu da yake tunanin zai iya buƙata a cikin jakar shi ta makaranta. Har paracetamol za ka samu a cikin jakar, in ka tambaya zai ce maka. Idan na ji kaina yana min ciwo fa, tunda ba sanar da ni zai yi kafin ya fara ba. Akwai ran da suke dawo daga Islamiyya, takalmin Salim ya tsinke. Khalid ya zage aljihun gaban jakar Islamiyyar shi, ya zaro takalma silifas yana miƙa wa Salim ɗin, ya yi gaba abin shi. Su duka bin shi suka yi da kallo na wasu daƙiƙa kafin suka kwashe da dariya. Wata rana dan tsokana ko sabulu ne ya ƙare masa a banɗaki, zaka ji suna, a duba jakar Khalid ba za a rasa ba. Shiru yake ƙyale su kamar yadda ya mana fal ɗin yanzu. Abincin shi ya gama ci, ya tashi da plate plate ɗin, yana zuwa ya wanke mangwaron. A firiji ya saka saboda Naufal ya so dama, ya kuma san ba zai sha ba sai ya yi sanyi ko yaya ne. Idan ma yankawa akai zai ɗauki nashi ya saka a firiji. Inda Naufal baya mura har mamaki abin yake ba Khalid. Idan ya sha sanyin da Naufal yake sha na rana ɗaya a sati ɗaya, zai kwanta gadon asibiti. Da ya fito ma bai zauna ba, ɗakin da suka saba sauka ya nufa. Wanka ya fito ya dawo falon, daga shi sai gajeren wando. Yes, Hamma. Naufal ya faɗi yana kare idanuwan shi. Kallon kanshi Khalid yayi, inda Naufal ɗin yayi wani zai iya zaton babu kaya Khalid ya fito. Ƙaramin tsaki ya ja. Ka san shekara bata faɗi a tsakaninmu ba ko? Ba za ka daina ce min Hamma nan kana ɗora min girma ba? Ba tare Naufal ya sauke hannun shi daga kare idanuwan shi da ya bai ce, ka dai girme ni, zan daina an kare ni ce min bajjo. Wucewa kawai Khalid ya yi abin shi, miƙewa shi ma Naufal ɗin yayi. Sai dai ƙara watsa ruwa lokacin da ya fito har Khalid ya gama shirin shi ya fita. Shi ma shiryawa ya cikin farin yadi har da hula bula, ya saka kalar takalmin shi da ya ɗauko. Kafin ma ya fito ya ji dawowar su Dada. Saboda raka ɗin Madina take ta ɓala mishi kira sanda ya fito, Khalid na faɗin, lalle Madina, kamar ba ki ganni ba ko? Ko kallon shi bata yi ba ta ruga da gudu tana faɗawa jikin Naufal, haɗi da zagaye hannuwanta jikin kafafuwan shi. Hamma na ɗauka ka tafi ka banni. Kanta ya dafa. Na ce miki ina nan hakki dawo makaranta ai. Masallaci dai za mu tafi ni da Hamma yanzu mu dawo. Me zan siyo miki? Daga kai tana kallon fuskar shi, biskit. Khalid da yake zaune ce, ni ina da biskit ɗin ai, ba zan baki ba tunda baki kula ni ba. Juya ta kalli Khalid, Hamma na zai siyo min ai dai. Ko Hamma? Kai Naufal ya jinjina yana dariya. Ki je ki cire uniform, Dada ta yi abinci mai daɗi. Murmushin da ne faɗaɗa, tuwo ta dafa? Wannan karan har Khalid dariya yi, da Madina bata ga dalilin sa na yin dariya ba. Naufal ya ce, an yi abinci mai daɗi shi yasa ta yi tunanin tuwo ne. Shinkafa. Lokaci ɗaya fara fuskar ta dishe, tana raba jikinta da Naufal ɗin. Shinkafa kuma. Ta furta ranta a ɓace tana sake saka su dariya. Ɗaki ta wuce har da jan kafafuwa, a dole ranta ya ɓaci da aka dafa shinkafa ba tuwo ba. Da zama da ke yarinyar nan kaf ta kwashe halin tsofaffi. A ce ga shinkafa amma tuwo ne a ranta? Khalid ya ce yana dariya. Ku da ba ku yi halin tsofaffi ba ai sai ku yi ta fama da shinkafar ku. Amma ni tuwo zan mana anjima. Miƙewa Khalid ya tabɗi jan a ci tuwo lafiya. Dan shi baya so, tuwo da ɗan wake na cikin abincin da yunwar da za ta saka shi cin su ba ƙarama bace ba. Sallama suka yi da suka tafi masallaci. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yardar Allah inda zan kamo kashi na biyu. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na.